Hamda, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabban sa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wai ni kan dama 'ya'yan Ahmad Tijjani Sabil ne kake kawa makaranta? Yakubu ya daɗa washe baki ce a'a, 'ya'yan mai Hamnas Company ne fa. Au, 'ya'yan mai Hamnas Company ne? To shi Ahmad Sabil dangin su ne? Lallai Allah mai yin yadda ya so ya haɗa family guda da tarin dukiya. Yakubu ya ce eh, 'yan uwa ne. Ya faɗi hakan ne kawai don dai bashi da amsar bashi, don shi kansa bai isa ya ce suna da dangantaka ko ba sa da shi ba. A matsayinsa na mai aikin gidan ba lallai ba ne dole ya san da gidan dangantaka ko kuma dangin gida ba. Sannan kuma baya so ya dizga kansa a gaban malamin, ko babu komai shi ma za a riƙa yi masa kallon wani. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma kamar yadda na sanar da ku, littafin da gabata na baya mun sadaukar da shi, ko in ce na sadaukar da shi a madadin karatuna. Na sadaukar da shi kuma goron sallah ne ga mutane waɗanda suke daular Larabawa a ko'ina, wannan kuma na musamman waɗanda suke zaune a ƙasar Saudiya. Gaba ɗaya faɗin ƙasar Saudiya yanzu gare ku muke ko? A littafin da gabata kun dai ji inda muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Suna nan tsaye zuwa can Ahmad ya fito shi kaɗai ba tare da yaran ba. Ido suka zuba masa ganin ya fito shi kaɗai, ya ƙaraso inda suke, duban malamin yayi tare da faɗin, ka koma ka ci gaba da koyar da ɗalibanka, kai kuma ka koma gida ka dawo da wuri ka ɗauke su. Ya ƙara shi magana da duban Yakubu. Yakubu ya ce ranka shi daɗe, Hajiya ta ce na tsaya sai mun kai su kafin nan na komo gida. Ya ce kar ka damu, ka je ka abinka. Ya ce to. Ya shiga mota inda tuni ma malamin nan ya koma cikin makaranta. Shi ko Ahmad a hankali isa jikin motar sai ya shiga ciki. Da misalin ƙarfe 12 a hankali na miƙe na shiga bayi na yi wanka haɗe da ɗauro alwala na fito. Na shirya cikin wani doguwar rigar atamfa, fauda da man baki kawai na goga, sai na turare da na fesa a jikina. A hankali na isa jikin window, labulen windows na ɗan janye shi gefe tare da zuge gilas ɗin. Ido na ƙurawa furanni da suke ta faɗawa gwanin ban sha'awa suke ɗan jujjuyawa. Idanuwa na sauke can bakin giɗin jin ƙarar buɗe giɗin, da murmushi nake kallon ƙofar dan na san suna sun ne suka dawo. Dan gimtse annurin fuskata ne ganin ba motar kai su makaranta ba ne, wata motar ce daban ta shigo. A sannu motar ta isa ta gyara fakin a gefen farfajiyar gida. An ɗau tsawon mintuna 10 kafin na aka buɗe motar. Ido na waro cikin tsananin mamaki da shiga shock ganin wanda ya fito daga cikin motar. Cikin matuƙar kufula nake kallon sa yayin da ya zagaya ɗayan gefen ya buɗe. Sai ganin Nasim da Nasma ne sun fito daga cikin motar suna ta washe baki. What? Me nake gani haka? Yaran da na sa canza musu makaranta domin sa, wai bin sama bin su ya kuma yi ne? Cikin matuƙar ɓacin rai na saki labulen da sauri na juya na fita a ɗakin na nufi ƙasa. Da sauri nake sauka har inda na haɗa step ɗin cikin hanzari na ƙarasa sauka na yi waje da sauri. Suna tsaye jikin mota sai zuba masa surutu suke, shi ko sai bin su da murmushi mai haɗe da dariya yake. Tun kan ma na ƙarasa inda suke na shiga faɗin, kai malam, wai me hakan ne? Wai me gamin ka da yaran nan ne kam? Daidai lokacin na isa inda suke, ƙuguna na riƙe cikin masifa na ci gaba da faɗin, me dalilinka na wani shishige musu kake kana ta wani cuccusa musu wani ra'ayi, me nufinka da su? Maganar nake a tsaitsaye kuma cikin ɗaga murya cikin masifa na kuma faɗin, ba na buƙatar wani raɓe su da manufa irin naka, ka gane ko malam? Tun da na fara maganar idanuwa na kawai ya zuba min ba tare ma idanuwa kawai ya zuba min ba tare da ya ce komai ba. Idanuwansa kan yana kan bakina. A sannu ya ɗan yi baya ya jingina bayansa jikin mota, hannayensa ne ya sarƙafe a ƙirjinsa, harshen sai ɗan zaro waje ya lashi pink lips ɗinsa. Har a lokacin fuskarsa na ɗauke da murmushi wanda dimple suka daɗa ƙawata annurin fuskarsa. Cikin kuma da ɗaga murya na dube su na sin ɗin na ce, idan ba ku wuce kun shiga ciki ba ko, na rantse sai na ɓaɓɓalla yaro a nan gurin, ku wuce ku tafi. Na faɗa ina nuna musu hanya. Nasma ta ce momi ja mu je. Ido na waro, wato ma na jira su je kenan ko sai sun gama ma abin da suke kenan ko. Shi ko wani murmushi ya kuma sakewa, tsayuwarsa ya gyara tare da duban yaron, kana ya mai da dubansa kaina, sannan ya fara magana, za ki ɓalla su?
Ya faɗa tare da kuma sakin wani murmushi, kana ya ɗan sunkuya ya rage tsawonsa daidai tsawon yaran, ya dubi kowannensu ya ce, "Ku je ciki a yi muku wanka, ku ci abinci, ku kwanta, ku huta, ku yi bacci. Idan kun tashi ku yi karatu, gobe zan tambaye ku karatun da kuka yi, kun ji ko?" Kai suka gyaɗa masa suna faɗin tom. Ya ce, "Yau wato maza a je cikin." Nasim ya ce, "Daddy, da ka jo an jima?" Kai ya gyaɗa mai yana ci gaba da wannan murmushi wanda ma kamar da shi aka gina fuskarsa, ya ce, "Sosai ma dan zo." Cikin hasala haɗe da ɓacin ran ganin yau kamar ma na ranar da na same su tare da shi a ƙofar makarantarsu, ina ta yi musu magana ma suka kamar ma ba su san da ni ba. Sai shi da suke ta biye masa suna ba shi amsarsa duk abin da ya ce musu. Bugu da ƙarin ɓacin rai na kiransa da sunan da na hane su a gabana kuma suka kira shi. Cikin tsawa na ce, "Kai Nasim, me na ce maka? Waye daddyn naka? Wato baka ji ko? Ban ce muku kada kuma ku ƙara cewa wani daddy ba? Wato duk maganan nan da nake muku akan banza ko ba za ku ji ni ba ko? Idan ma na ji ka sake cewa wani daddy ko, sai na fasa maka baki. Wuce mu tafi," na ce. Ko da nake masifar ma har ilau idanuwansa a kaina, sai ya saki wani murmushi na gefen baki yayin da gefen kumatunsa na dama ya lotsa, har kuma lokacin yana riƙe da kafaɗarsu. A sannan ɗan sun koya dubi Nasim, kana ya dubi Nasma, kana ya kuma sakin wani murmushi, sannan ya ce, "Nasim, Nasma, menene ma sunana?" Suka haɗa baki wajen cewa, "Daddy, daddy sunanka." Ya ce, "Kai yaran nan, to Allah ya yi muku albarka. To maza maza ku tafi ciki a yi muku wanka, ku ci abinci, maza ku je." Ya faɗa yana tura ƙeyarsu. Aiko da gudu suka yi ciki suna dariya ganin rainin wayon nasu da yawa yake, wato umarninsa ma za su bi ba nawa ba. Na dube shi tare da riƙe ƙugu na ce, "Kai malam, kana ji na ko? Kada ka sake zuwa inda yara na suke, kada ka sake zuwa inda suke, kada ka sake cusa musu wani ra'ayin cewa wai kai daddyn su ne. Kai ba daddyn su ba ne, ba su san ka ba. Ni ban gayyaci wani cikin al'amarin ‘'ya'yana ba. Ka rabu da harkar yarana. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan ɗauki tsatsauran mataki a kanka. Kada ka kuskura ka sake zuwa inda yarana suke. Kada ka sake yi musu ƙarya kan abin da ba haka ba ne. Ba na ƙara don ‘'ya'yana, ni ba na buƙata. Ni ce kaɗai uwansu kuma ni ce ubansu, babu ruwan kowa da al'amarinsu. Don Allah malam, kada ka sake cusa wa ‘'ya'yana wannan gurguwar ra'ayin, ka gane ko? Ka fita harkar mu daga ni har ‘'ya'yana, babu ruwanka da su." Na ƙara shi magana da nuna masa yatsa haɗe da murguɗa masa baki. Na juya a hasale ganin duk maganar da nake mutumin nan ya shiga taitayinsa, sai ma daɗa sakin wani murmushi nashi yake wanda ma babu ma alamar ma ya ma ji me nake faɗi. Tafiya na soma cikin fushi don na lashe takwabin yau sai na zane yaran nan, tunda dai har ni za su gwada wa ni ya fi ni ma muhimmanci wani a gurinsu, har za su ji maganarsa akan nawa. Sai jin maganarsa na yi dab da ni, "Ke ce uwansu kuma ubansu. To ya aka yi kenan hakan ta faru? Ke kika ba ma kanki cikin kenan? Faɗa min, dama ashe mace tana ba wa kanta ciki da kanta? Dama ashe uwa tana ba wa kanta ciki ita kaɗai ba tare da uba ba?" Wani irin juyowa ne jin sautinsa kusa da ni ba tare da zato ko tsammani ba. Maganar ya shige ni tamkar shigar shock cikin jini na. Wani irin mugun kallo na watsa masa tare da jan dogon tsakin. Na juya na nufi ƙofar side ɗina da sauri. Shi ko baya na ya bi da wannan murmushi, kana ya juya ya shiga motar sai ja ya bar gidan. Ko da na shiga ban bi ta kansu na sin ba, dan ma na san ko da na yi musu hukunci da na yi niyyar yi musu ba shi zai sa masu daina abin da ma na hana su aikatawa ba. Sai dai kawai da na shiga ɗaki na zube bakin gado kamar ma an zabure ni, na kuma miƙe na isa gaban miro inda wayoyina suke a ajiye. Lambar Yakubu na kira. Na fara zazzage masa masifa. Wato Yakubu, dama da na ce ka je ka ɗauko su shine ma baka je ba, ka bar wannan ɗan rainin wayon mutumin wai Ahmad yake ko waye ya je ɗauko su ko? Idan ma ka gaji ne ka faɗa mishi, ka faɗa min sai a sallame ka. Da sauri ya tari numfashi na da faɗin, "Dan Allah Hajiya ki haƙuri, wallahi yanzu haka ma ina hanyar dawowa ne, ina ma ƙoƙarin kiran ki kenan na sanar miki sai ga kiran ki. Na je makaranta aka ce wai ya zo ya ɗauke su. Ai Hajiya baki sani ba ma, ɗazun ma da za mu kai su sabon makaranta ya zo ya mai da su cikin makaranta, ya ce wai mu tafi mu bar su a nan." Ido na waro da ɗimbin mamaki mai haɗe da mugun ɓacin rai. Ai ban san sanda na ɗagawa taƙawa Yakubu tsawa ba, na ce, "Dalla malam ya isa, ni kai na ce ni na ce akai abu ya isa, ni da kai na ce a yi abu kan ‘'ya'yana, sannan wani can daban ya zo ya ce wai ba haka ba, kai kuma ka yarda. Umarninsa za ka bi kenan ko?
Ok, to ka wuce gidansa, daga nan ka je can ya ci gaba da baka umarni. Na kashe wayar rai a ɓace. Lallai ma wato ashe ma ba akan kai su makaranta kaɗai ba, har ma ko ma menene ma ya hana a canza ma yaran makaranta ko? A fusace na danna namban shugaban makarantar, yana ɗaga na ce, "Malam, ya zan ce ga abin da nake so sannan kuma wani ya zo ya hana ku kuma ku amince? To gaskiya daga yau ba za su sake zuwa makarantar ba, sun fita kenan." Da sauri ya ce, "Ranki shi daɗe, mahaifinsu ne ya zo ya ce kada a canza musu makaranta, ba wai yin kanmu ba ne." Kashe wayar ne jin raina ya daɗa ɓaci. Dogon tsaki na ja tare da yin ƙofa, na ma kasa cewa komai saboda tsabagen baƙin ciki. Sai dai na ci alwashin daga yau ba za su sake zuwa makarantar ba. Zan maida su kawai Hamnas International School of Science and Technology. Bayan sati guda, tsawon sati guda a gida suka yi shi, ranar Lahadi na sa aka kawo musu uniform na Hamnas International School of Science and Technology. Washe gari Monday da misalin ƙarfe 7 aka gama kimtsa su tsaf. Muna tsaya parking space, daga can na ɗaga ma Fati hannuwa da ta fito. Fitowar ta kenan daga side ɗinsu, na yi mata alama da ta yi sauri, ta ƙaraso da sauri ta ce, "Ina kwana, Adda Hamda?" Murmushi ne tare da faɗin, "Lafiya lau, an tashi lafiya?" "Lafiya lau," ta faɗa tare da duban su Nasma ta ce, "Yau yara sun koma school ɗinmu." Hannunta Nasma ta riƙe ta ɗaga kanta tana duban ta ce, "Anti Fati, school ɗinku akwai lilo?" Fati ta ce, "Eh, har da abun zame-zame da mota mai lilo da doki mai lilo." Tsalle na sun yi tuma yana faɗin, "Ye, ni ne zan shiga mota in tuƙa ku." Dariya duka muka yi. Na duba Yakubu da ke ta faman goge mota na ce, "Don Allah ka bar goge motar nan haka, in ma ba halitta za ka sake masa ba. Ku tafi haka, kada ka sa su makara. Kuma dai ka ji abun da na faɗa maka, wallahi aka kuma samun wata matsala duk wani haƙuri da magiyarka ba zai maka amfani ba." Na yi magana ne cikin jin haushinsa na rannan don da ƙyar na haƙura da haƙurin da ya yi ta bani. Da sauri ya bar goge motar ya buɗe marfin motar yana faɗin, "Zo ku shiga Nasim, wallahi Hajiya insha Allahu ba za a sake samun wata matsala ba." Wancan ranar ma tsautsayi ne da kuma ganin shi babban mutum ne a ƙasar nan, shi yasa ma ban masa musu ba, don gudun kada ma ya sa a kwashe ni a kai ni gidan maza. Don musu da babban mutum a wannan zamanin haɗari ne. Tsaki na ja tare da faɗin, "Kabari zai kai ka ƙarshen ɗauri kenan." Na juya na soma tafiya ina ɗagawa su Nasma ɗin hannuwa da ci gaba da faɗin, "Ka dai ji dai abin da na faɗa maka ko?" Ya ce, "Ƙwarai Hajiya, na ji. Ai daga yau ba za ki sake jin wata matsala ba." Ban kuma bi ta kansa ba, na wuce faɗin su Inna Wuro. A falo na tadda su Babba suna ta breakfast, na zauna ni ma. Bayan mun gaisa Inna Wuro ta zubo min kayan breakfast ta turo min gabana. Nan na shiga ci muna ɗan taɓa hira. Babba ya ce, "Mutanen sun tafi makaranta ko?" Na ce, "Eh, sun tafi." Babba ya murmushi tare da faɗin, "Yanzu kam dai an bar kuka idan za a tafi. Dama ai rashin sabo ne, yanzu kam dai an saba," cewar Inna Wuro. Babba ya ce, "Haka ne kan, wai me yasa ne ma aka sauya musu makarantar? Ko yayi musu nisa ne? Ko da yake Hamnas International School ya fi shi nisa, me yasa ne babu tsaro yanda ya kamata a makarantar, shi yasa," na faɗa taƙaice. Naura ta ce, "Hakkun gaskiya, sabo ma da Allah kam ya kamata su ƙara sa ido kan ɗalibansu, su san duk wani wanda ma zai kawo ɗalibai ya kuma zo ɗaukar su. Duk da dai ranar malam ya ce min mutumin kirkin nan ne Ahmad Tijjani Sabil ya je ya ɗauko su, ake tunanin ko masu garkuwa da mutane ne, amma dai ya dace sosai su sa ido akan ɗalibansu, bai kamata a ce suna bari ba san wanda ya tafi da yara ba." Kai kawai na jinjina ba tare da na ce komai ba. A ƙasar raina ko faɗi nake, to waye sani ma ko mai satar mutanen ne, dole zan sa jami'an tsaro cikin gidan nan, tunda dai har ma ya fara shiga cikin gidan nan yana leƙen asiri. Maganar Babba da na ji shi ya kashe min zancen zucin da nake. "Hamda, har yanzu ban jikin ce komai ba kan maganar mu taran nan. Ya kamata yanzu kan fa ki aure fa, ki fidda miji na gari ki aure domin darajar ki ya daɗa ninkuwa. Kwanakin can mun yi maganar nan baki ce komai ba." Daraja da kimar mace baya taɓa cika cif cif har sai tana tare da abokin rayuwarta, wato mijin aurenta. Ti inda na kurɓa ne na haɗiye shi da ƙyar, san ma bana son jin wannan kalmar gaba ɗaya. Na ji na ƙoshi da abinci, a hankali na mai da kwaf ɗin nan na aje, kana a hankali na soma magana. "Babba, aure kuma? Ai ni ba zan yi aure a rayuwata a hakan ta fi mini." Ya ce, "A'a, kul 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 ɗinki, kada na sake jin wannan maganar. A wannan shekarun naki zaki ce ba za ki aure ba?
Natsuwa ba ta taɓa cika sai da abokin rayuwa. Ki yi nazari sosai ga abokan kasuwancinki da suke ta zuwa gidan nan. Ko wannan Alhaji Muntarin nan ai mutumin kirki ne, ko ranar ma ya so ya min zancen, sai dai bai fito muraran yayi maganar ba. In ya so sai ku daidaita, ki aurenki, kamalar ki ta daɗa cika. Inauro ta ce, a in ban da ma Hamda, ai mutane ba sa taro, ba za su taru su zama ɗaya ba, don wani abu ya faru da rayuwar aurenki na fari ba shi zai sa ma nan gaba ya kuma faruwa ba. Ai Allah baya taɓa jarabtar bawansa da abun da ba zai iya ba. Duk kuma musulmi an san shi ne da karɓar ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ki gode masa ta hanyar kuma ƙara yi ma wani ta hanyar ƙara yin wani auren. Kawai na ce don bana jin kamar ma abin da suke faɗan nan zai kasance. Har can ƙasan ƙololuwar raina bana jin zan kuma aure. Babu abin da na tsana a yanzu kamar aure. Me a cikin aure banda tashin hankali da musiba? In dai har aure natsuwa ce kamar yadda suka faɗa, to gara na tabbata ni bana da wannan natsuwar. Duk wani nasiha da jan hankali da su babba suke jin suna min, jin su kawai nake, dan a yanzu babu abun da na fi tsana kamar aure. Sai da na bari suka gama yi min nasihar kafin na miƙe na ce da su zan je na ɗan kwanta kafin suna son su dawo. Abincin da ban ƙarasa ci ba kenan na fito. Ina fita daga site ɗin wata mota na shigowa cikin gidan. A hankali nake tafiya har na isa inda motar nan ta yi fakin, kasancewar dole sai na bi ta hanyar kafin nan na wuce site ɗina. Ina isa daidai inda motar take sai ji ne an buɗe murfin mota. Baya na ɗanyi da sauri don ma kaɗan ya rage ma murfin ya bige ni, kasancewar na zo dab da motar sosai. Da sauri na ɗago don ganin wanda ke cikin motar. Ido na waro da ɗimbin mamaki ganin mutumin da su Nasma suke cewa daɗi ne. Tsayuwa ta na gyara ganin ya zuro kafarsa waje ya fito daga cikin motar. Baki na buɗe cikin masifa ganin yadda ya kusa da bige ni da murfin motarsa. Malam, ya haka? Baka gani ne? Na yi magana ina yi masa wani kallon sama da ƙasa. Tsayuwarsa ya daidaita tare da mai da murfin mota ya rufe. Kana ya shiga nuna min yatsa tare da kaɗa yatsar ya soma magana. Akan wani dalili zaki riƙa birkitawa yara ƙwaƙwalwarsu? Kin yi yunƙurin sauya musu school a baya, ba a baki dama ba. Shine kika ajiye su a gida tsawon sati guda ko? Sannan kika sauya musu makaranta. Ilimi kike so su samu ko kuwa birkita musu ƙwaƙwalwa kike so su yi? Kada ki kuma yunƙuri da tunanin sauya musu makaranta kan wani dalilin ki mara amfani. Idan kuma ba haka ba, sai ƙofa tare da kaɗa yatsarsa. Kamar daga sama na ji maganar tasa, mamakinsa da furucinsa duka suka bi suka saka ni na gyara tsayuwata ina yi masa wani kallon ka cika mai ƙarshen hali. Dakata malam, dakata. Na faɗa ina ɗaga masa hannuwa, kana na ci gaba da faɗin. Akan dalilin su ‘ya'yana ne, ina da ikon yin komai da su. Dalili na mai amfani, kada ma ka kuma ce min dalili na bashi da amfani, tunda dai baka san shi ba. ‘Ya'ya nawa ne, ni ke da ikon yin komai a kansu. Malam, ka fita daga rayuwar ‘ya'yana. Ka fita daga rayuwar ‘ya'yana. Kana ta yaudarar su da danganta su da kai, da suna mai kama da uba. ‘Ya'yana ba sa da uba kuma ba sa buƙatar uba domin ni ba zai yi musu amfanin komai ba. Rayuwarsu a haka ta fiye musu rayuwa da uba sau dubu don ba shi da wani amfani a gare su. Sassauta maganar da nake yi na yi tare da haɗe hannayena guda biyu kana na ci gaba da faɗin. Don Allah ka fita daga rayuwar ‘ya'yana, kada ka yaudare su da wannan kalma ta uba. Don ba sa da uba kuma ba sa buƙatar uban, kuma ba shegu ba ne, ‘ya'ya ne tsaftatattu mafiya daraja. A fusace shiga matso ne, ganin yadda ma yanayinsa ya sauya gaba ɗaya sai na shiga ja da baya. Shi ko matso ne ya ci gaba da yi tare da nuna ni da yatsa yana wuce kana son magana cikin ɗaga murya. Idan kika sake cewa ba sa da uba sai ranki yayi mummunar ɓaci. Idan kika kuma sake kallon kalmar yaudarar saka ni, idan kuma kika kuma ƙara sako kalmar yaudara tsakanina da su, sai yayi wani ƙofa tare da kaɗa yatsarsa alaman gargaɗi. Mamakin ganin ƙarfin halinsa muraran nake, wai ni da ‘ya'yana ake nuna min iyakata a kansu. Bil haƙƙi kuma da gaskiya yake magana don kuwa fuskarsa ta nuna. Ni ko baya na kuma ja ganin yadda ma ya matso ni sosai yana maganar kamar ma zai kai min hannu. Wani irin kallo sheƙeƙe na bishi da shi sannan na ce, idan ma ba yaudara ba ce menene? Kana cusawa yara abun da ba sa da shi? Cikin rayuwarsu ba su san shi ba. Ina sanar maka da hakan ne saboda matsala tawa ce, matsalar tawan kansu. Na dai faɗa maka ka fita daga tsabgar ‘ya'yana, idan kuma ba haka ba zan sa a yi maka gargaɗin da za ka fi fahimta. Ina kaiwa nan na juya na tafiyata.
Shan gabana ya fusata cikin murya da yake nuna cewa tsantsan gargaɗi ya ce, "Ya zamo na ƙarshe fitar kalmar nan daga bakinki. Idan kika sake kika ƙara furta ta kalmar durƙuso cikin rayuwarsu, ba zan sa a yi miki hukunci ba, ni zan yi miki hukunci da kaina. Ki sake nana ta kalmar basa da uba kuma ki gani." Yayi magana cikin fusataccen murya da kuma sauti. A zabure na matsa gefe don maganar nashi ta shige ni, rabon da a yi min ihu da tsawa irin haka har na mance, shi yasa ma abun ya zo min a sabo. Babu zato, babu tsammani, na ji kafata ta dama ta wuce cikin abu kamar rami. Ai da sauri na juyo, sai kawai na tafi lu gaba ɗaya. Idanuwa na rumtse da ƙarfi ina jiran na ji ni a ƙasa, sai jina na yi zundum a cikin ruwa. Ƙara na ƙwalla wanda hakan ya yi sanadiyyar wucewa ruwa cikin bakina. Fafutukan neman numfashi na shiga yi da neman ceton kaina. Duk buɗe bakin da zan yi sai ruwa ya wuce ciki. Nayi nayi na miƙe tsaye na kasa. Duk da kuwa zurfin ruwan idan zan shiga da ƙafata iya ƙirjina yake zuwa min. Shi ko Ahmad da sauri ya faɗo cikin swimming pool ɗin nan, ganin yadda mata ke ta bubbuga hannuwa da yin sama da shi da alaman neman ceto. Hannuna ya riko da ƙarfi ya ɗago ni ya miƙar da ni tsaye. Ruwan da ke kunshe cikin bakina da na ƙi haɗiye shi don cikar cikina da ya yi, na furzar da shi tare da sauƙi tagwayen numfashi. Ina damƙe cikina da ruwa ya cika shi. A wahalce na ɗago hannuwa na guda ɗaya na share fuskata tare da tattaro gashi na da ya rufe min fuska. Na maida shi baya, idanuwa na sauke kansa daidai lokacin da ya kai hannuwa ya share ruwan da ke fuskarsa. Sai a lokacin na lura ruwan da na furzar daga bakina a fuskarsa na fesa. Shi ma idanuwansa a kaina tun daga gashin kaina yake bina da kallo har ƙasa. Kasancewar rana ya taso ya haska cikin ruwan, ana iya kallon abun da ke ƙasar ruwan. Dogon tsaki na ja don na kasa magana tsabar haushi. Bugu da ƙari yanda ciki na ya cike tam da ruwa. A hankali na soma tafiya cikin ruwar har na isa bakin gaɓar guntun matattakalar shiga da kuma fita daga cikin swimming pool ɗin. A sannu na soma hawa maganarsa na jiyo, "Ki tsaya a taimaka miki, ki rage ruwan da kika sha." Ci gaba da haurawa ne ba tare da na waiga ko tsayawa ba. Ina ƙarasa fita da sauri na hanyar part ɗina, jin zuciya tana tashi. Cikin sauri na shiga cikin side ɗina, dare sama ma na haura. Ina shiga bedroom ɗina da sauri na shiga bathroom. Ai tun kan ma na ƙarasa bakin toilet na fara sheƙa mai tsakiyar bayi, zallar ruwa na riƙa amayarwa. Da kansa aman ya tsaya kamar ma yadda ya zo babu zato kuma ba tsammani. Numfashi na riƙa sauƙewa ina tallafe da cikina yanzu da nake jin sawayan, sai dai kan ɗan murɗar da yake min. A daddafe na tsaftace bayin, na tuɓe kayan jikina da suka jiƙe gaba ɗaya na wurga su cikin washing machine. Na fito doguwar riga mara nauyi na zura, kana na isa bakin gado na zauna ina mai ci gaba da sauƙi numfashi. Tsaki na riƙa ja akai akai tsabar haushin da nake jin kaina ciki har lokacin kasa iya furta komai na yi. Idan na tuna ruwan da na hambuɗa a cikin cikina sai na ji kamar ma na ihu. Sauƙi na ma ɗaya, jiya jiyan nan na sa aka fidda ruwan da ke cikin swimming pool ɗin, aka wanke cikinsa aka kuma zuba wani, ban kuma yin amfani da shi ba. Wani dogon tsakin na ja yayin da na kai bayana na kwanta kan gado. Mamakin ƙarfin hali da takaicin mutumin nan suka riƙa zuwar mini. Wai ni yake yi wa gargaɗi kan ‘ya'yana? Ya kuma yi sanadiyar faɗuwa ta cikin ruwa? Ba don kwana na gaba ba, wataƙila da yanzu nan ana shirin kai ni makwamcina. Dole na sa jami'an tsaro cikin lamarin don ban aminta da mutumin nan ba. A wani dalili zai riƙa shiga min cikin gida kai tsaye har ma ya riƙa yi min barazana kan ‘ya'yana? Kun dai ji har na ma fara yin shiririta da shirme ko? Alal haƙiƙa, baby, na sadaukar da labarin nan zuwa mutanen Saudiya. Kuma gashi suna da yawa, ba zan iya kama suna ba domin ba sa da adadi masoya magoya baya da suke ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya. Amma, amma, amma ku haƙuri, ku haƙuri, domin kama suna tamkar haɗa wani husuma ce. Akan haka nake cewa sai kowa ya haƙuri, na dai sadaukar da shi kacokam ɗinsa ga al'ummar musulmai da suke ƙasar nan mai tsarki, ƙasar Saudiya, Saudi Arabia.
A wannan dalilin yasa na ce duka duka anan muka dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda da wannan ɗin da na gaban duk tare suke. Ku dai ku dakace ne kawai a littafi na gaba ɗin.